Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina tafi ne da wata magana mai ɓata wa mutane da dama rai, wacce tana da ɗaci a cikin zukatan mutane da dama. Duk na hau social media na ga ana maganar rape rape ma yara ƙananu. Abin yana, in fact, abin na cimin rai. Amma zan faɗi wata magana nan. Gaskiya mafi akasari mata hadda laifin mu fa. Hadda laifin mu. Ke uwa hadda laifinki. Domin an ce idan ɓera da sata daddawa ma da wari. Ni ba ina goyon bayan masu yin ba. A gaskiyar zahiri duk wanda yake yi ma, ni wallahi ban goyi bayan ma a kai shi gidan yari ba, a kashe shi kawai saboda alade ne. Ba shi da wata amfani. Ko kuma a samu a yanke a bar. A huta, kowa ya huta. To amma ne in ɓera da sata daddawa ma da wari. Kaga iyaye mata suna sakaci akan 'ya'yansu mata. Kaga yarinya ta fara tashi bata san me tsiraicin ta ba, bata san me al'aurarta ba. Da kin yi baki burin ki kawai a raba ki da yakki a ɗauke ta ki samu ki huta. Wani hutu? A baki da hutu tun da kika riga kika haifu. Baki da hutu. Baki da hutu. Kin yi aure, kin haifu, biki ga hutu ba, domin ke ma iyayenki ba su huta a kanki ba har suka samu suka ga kin girma. To na me? Na me? Dan makoci, makoci, ke ko dan uwanki ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Da kin ga ya zo gidanki yau ya carab da yake, gobe ya yi carab da yake, jibi ki ce aje min yata. Aje min yata. Daga nan ake farawa. Zuciya ba ta da ƙashi. Zuciya ba ta da ƙashi. Mu kanmu mata muna ba da gudunmawa saboda yawancinmu ba mu nuna ma yara ƙananu me muhimmancin tsiraicinsu ba ko al'aurarsu. Kaga yara suna yawo ba wando ba kayan ƙwarai, yar budurwa ta tasa ta riƙa yawo tubur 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 ba kunya. Fiyo da zaka ga iyaye sun koya musu, in ma babu wando irin wa'annan yaran babu inda za su je. Sun riƙa mumi samun wando kenan, mumi samun wando. Amma mafi akasari ko kina slum area ne ko ghetto ko ina ne ko crowded area, za ki iya ki adana 'ya'yanki a cikin gida if you so wish. Ba wai sai kina babban gida da yake da gate ba za ki killace 'ya'yanki da sauran su. No. In kina unguwar da daga kin fito tsakar gidan wani kike gani, in kina da kulawa idan ki zai zama yana kan 'ya'yanki. Yaranki ba za su riƙa yawo kan titi ba su san su saka wando ba ko ba su san su ɓoye tsiraicin su ba. Ba 'ya mace ba har ɗa namiji. Ke ni ko uban da ya haifa 'ya ce, in dai yarinya ba ta da kayan ƙwarai, kar ki sake ya riƙa ɗaukanta. Duk namiji zai taɓa miki ɗaki, tabbatar da ƴarki is well covered. Is well covered. Kuma ki san wa kika ba mu. Ko cikin ku ɗaya da mutum, zuciya ba ta da ƙashi. Sha'awa kuma tasowa mutum take yi ba tare da ya sani ba, dan ba kiranta ake ba. So mu ma mata muna ba da gudunmawa. Wasu matan su suke kashe 'ya'yansu, su suke ɓata 'ya'yansu, kuma ya kamata a bari, ya kamata ya tsaya. Zamani ya canja. Kike tunanin eran ɗin da kike da shi ne yanzu, no. Al'amura sun canja, ke ma ya kamata ki canja tsari, ki canja yanayin tafiya da za ki tafiyar da 'ya'yanki. Amma wa'annan mutane da suke wa'annan al'amura ai dabbobi ne, da su da dabba ba su da bambanci. Kawai a kashe su a huta, kowa ya huta. Dan duk uwar da ta haifa ma wannan ta yi baƙin cikin ma zuwan shi duniya. Na san tana nan za ta yi addu'a ma ƙila da ma cikin ma bata same shi ba ko kuma da ya bare kan ya zo duniya. To ke da Allah ya baki naki sai ki adana, mace namiji, killace su. Ba wai tsanani ba, gwada ma yaro yarinya menene al'aurata, menene tsiraicinta, ta san kunya, ta san kunya adana wannan. Duk namiji ya taba mata wannan wajen, Allah za ta gaya miki. Amma haka kawai mu saki yara kawai kamar ba mu san ciwon su ba, kamar kawai ko ruwa ne kike ɗebowa kike sha kike samun su. Allah na tuba, ɗaukan ciki wata 9 wasa ne. Wata tana nan ba dare ba rana sai ta sadu da miji, Allah bai ba su ba, ke Allah ya baki kaman kyauta. Kaman kyauta, amma a sake yaro sakaka sakaka a unguwa, abin na ɓata min rai, yana ci min rai. Maganar rape da ake ma yaran nan it's too much. Kuma mafi yawanci ba rape ɗin Allah da Annabi ba ne, tsafi suke yi. Su kwashe ma yaro albarka tun yana ƙarami. Yaro ɗan ƙararrami a ba ɓata mai dubar, yarinya ƙarama a ɓata mata rayuwa. So gaskiya, gaskiya billahi, gaskiya mata ku mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. In biki san yadda zaki adana yaro ba, in kin ga me yi, je ki tambaye ta, za ta yi guiding ɗinki.
But you should take care of your kids. Allah ya raba mu da mugun iri, da mugun ji, da mugun gani. Su kuma masu yi, Allah ya shirye su, masu shirya ne. In ko ba masu shirya ba ne, in suna cikin ƙasa a ɓoye, Allah ka tona musu asiri. Su wulaƙanta duniya ta gansu. Haba, abin is too much.